Amfanin ganyen kuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke na itaciya na gargajiya ko kuma in ce herbal original. A yau mun yi wani nazari da wani bincike da muka yi akan sinadarin ganyen kuka. Ganyen kuka a ƙasar Hausa dai zai zama gama gari, kusan gidan kowa akwai. Gidajen da babu kuka ko in ce garin kuka ko ganyenta ɗaiɗai ne. Amfanin kuka shine ganyen kuka wanda da turance ake cewa ake kiransa da baobab na ɗauke da sinadarai da dama wanda ke inganta lafiyar jiki. Ga kaɗan daga cikin sinadaran bishiyar kuka ko kuma in ce bishiyar kanta kukar kafin mu zo amfaninta. Bishiyar kuka ko kuma in ce gaba ɗayanta dai da ganyen da bishiyar suna ɗauke da sinadarin vitamin C na ɗaya, na biyu suna ɗauke da sinadarin calcium, na uku suna ɗauke da sinadarin phosphorus, na huɗu suna ɗauke da sinadarin carbohydrate. Kuka tana ɗauke da sinadarin fiber, tana ɗauke da sinadarin potassium, tana ɗauke da protein, tana ɗauke da lipids da magnesium da zinc da iron da sodium, wanda ba kowa ne ya san irin baiwar da wannan bishiya ta itaciyar kuka take da shi ba, wanda mutane da dama iya miya suka sani ana sha da kuka. Kuka tana inganta lafiyar jikin ɗan adam da dama, haka kuma tana magance matsaloli iri daban-daban. Sannan kuka tana samun daban-daban. Sannan kuka ga kaɗan daga cikin amfanin da ganyen kuka ke da shi shine ganyen kuka yana magance matsaloli irin na tari da taruwar majina na ƙirjin mutum. Ganyen kuka yana rage ciwon asma da na ƙoda da na maɗaciya. Sannan ganyen kuka yana rage yawan zufa kamar yadda sauran turarurrukan zamani ke yi, wanda idan dai har kana amfani da irin su body spray za ka ga akwai ɗan sauƙin yin gumi da irin wannan turaren roller ɗin na hammata. Sannan ganyen kuka yana rage raɗaɗin ciwo ƙwarai. Ganyen kuka yana rage gajiya da kumburin jiki haka, kamar irin wanda suke da matsaloli irin na yawan kumburi na jiki. To idan insha Allahu in kana amfani da ganyen kuka wajen shan miyarsa misali, zai dinga kawo ma sauƙi ta nan. Ganyen kuka yana magance tsutsar ciki, kamar irin wanda za ka ga suna fama da matsaloli na tsutsar ciki. To idan kana amfani da ganyen kuka insha Allahu za ka samu sauƙi. Tsutsar ciki shine za ka ga mutum yana yawan rama, yana yawan jin yunwa daga ya ci abinci da ya ji yunwa, kuma sannan abincin baya masa wani amfani a jiki. Sannan ganyen kuka yana magance zazzaɓin malaria da sauransu. Yana magance irin matsala ta yawan tumbi haka da ƙiba. Yana slimming ɗin jiki wanda ba kowa ne ya sani ba. To kuka dai Allah ya mata baiwa matuƙa wanda ba kowa ne ya san sirrinta ba. Galibi ma dai mutane kwata-kwata ba su san meye mahimmancinta ba, da za ka ga mutanenmu, iyayenmu da kakanninmu na da sun riƙe mata wuta ana yawan shanta ka'in da na'in, kuma za ka ga cewar mutanenmu na da sun fi lafiya akan na yanzu. Na yanzu za ka ga basir, rana da sauransu duk sun yi wa mutane yawa, sakamakon sun guji asalin abincin gargajiya sun kama na bature. To wannan shine kaɗan daga cikin fa'idar kuka yau abin da muka lalubo muku. Kar ku manta idan yau kuka zo wannan channel na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode.